Nazarta Hausa Novels.
Wasu jama'a na yi mini tambaya, shin ina labarin Maryam ya tsaya? So suke su ji shin yaya aka kaya. Tausayina suke ji har suna yi min kuka, wai a sai labarin ya zagaye duniya. Na yi mamaki sosai yanda labarin ya yi sai wanda ke ji baya gin sai cin gyaɗa sai an cire kwansai. Sai na ce musu duka su zauna, za ku sha labari yanzu. Ta ce da ni mafita da akwai, na ce yaya za a yi? Sai ta ce in zo maganar dole haɗuwa za mu yi. Sai na ce ta bari gobe na zo haka nan za a yi, domin ya yi daidai da rana ce ta murnar masoya. 14 ga watan Fabrairu, Valentine na duniya. Washe gari na yi wanka na yi ado cikin kaya. A ranar na yi kyau sosai na sani babu ƙarya. Kamshin turare ke tashi duka inda na biya. Abokai suna kallo na suna dariya. Akan kwanciya ta jinya suke dariya. Kallo suke min na zauce, Maryam ce ta sani na kwance. An ba da ita kuma na nace suke dariya. Na sai tsaraba na kai mata dan girman ranar. Ta kalle ni ta yi dariya, yau farin ciki mun ka samar. Abin ne ya ban mamaki babu damuwa sam a fuskar. Baikon da an kai mata babu damuwa ko alamar. Shawarar ta wai mu gudu, mu bar ƙasar ko mu yi kudu. Na ce mata laifin da tudu, mu ƙyale batun nan na gudu. Mu roƙi Allah as-samadu shi zai magani. A lokacin Maryam ta gaya min magana ta gaskiya. Ta faɗa a gida ba ta son aurensa ko ɗaya. Iyaye da ƙanne har yayye su na yi mata dariya. Hukuncin mahaifinki ai ya wuce naki. Kin haukace Maryam da shaye-shaye gaba ɗaya. Yaushe ne kika san shi? A ina kika san shi? Menene asalin shi da har zaki yi tirjiya? Kuka take tana ban labarin nan. Sun kasa gane soyayyar nan. Ba su yi mata uzuri ba, ba su sanya take ji ba. Abin tausayi Maryam, ni na san kina sona. A sai shawarar da na bata bata yi na'am da shi ba. Ta aje kulli a cikin zuciya ban sani ba. Wanda hakan shi ya ja matsalar mu babba. Tashin hankali babu irin wanda ban gani ba. Mahaifiyata ta kira ni ta ce in dawo gurin ta. Ta samu labarin komai yanda mun ka fafata. Har ma zaman jinya da na yi duka an sanar mata. Shi ne ta ce in dawo gunta domin na huta. Gida can na koma gunta, shawara ta bani na barta. Domin an yi baiko gunta, ta haramta guna. Shawarar da Umma ta bani duk ɗaya ne da Abba. Na yi musu alkawari ba za ni sake kula ta ba. Gashi mun yi alkawari da ita za ta yi kira ana. Da na zo gida sanda na dawo ta yi kira ana. Ringin waya ya kai 50 amma ban daga ba. Idan na yi zani daga sai in tuno da Abba. Sai dai in ta kallon wayar ina ta kukan Wuya na shiga ban san yadda zan ba. Ina tausayin Maryam kuma ba zan iya ɗagawa ba. Haka dai na ƙyale ina kallon wayar ban ɗaga ba. Ban san iya adadin kukan da na yi ran nan ba. Rashin ɗaga wayar shi ya zama silar shiga matsalata. Bayan kwana biyu komai ya dallafa min, sai na ji wayata na ringi kira an kai min. Yayanta ne ya kira ni cikin zafi ya ce min, kalmar da an ka faɗa yanayin zaka tausaya min. Ya ce sun ji labarin Maryam wai tana wajena, ka turo ta in har ka gama gida za ta kwana. Na ce da shi to zan turo ta in har kana jina. Amsa na bashi ku gane ba cikin hayyacina ba, ko me na furta a sannan ban san me na ce ba. Tunani na Maryam ya ruɗa ni ban gane kaina ba. Idan za ku ganni kamar wawa haka nake zama kullum. Bai min uzuri shi ba, zargi suke yi babba, a kaina suke duba, wai ni na sace Maryam. Yayarta matan ya kira na tana tambaya ta, ta ce ta yi min alkawari in faɗa za ta bani ita. Na ce ku ƙyale na haka ku bar tambaya ta, ban san ina Maryama take ba na ba ta amsar ta. Sai ta ce in bar mata tsawa ba ta ɗaukar raini, dan ta fi kowa zafi a gidansu in sani. Abin da ya ban mamaki abokina ya kira ni, ya ce da ni ina Maryam, na ce masa kai ka sani, da kai ake zargina ka bani mamaki. Wallahi ban yi zato ba, dole ne na ɗauki mataki.